ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 23 ga watan Zulhijja, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muna cikin baban da yake bayanin wato ladubban cin abinci. Za mu tashi akan babi na 101. Babu ko babun, wannan baban maganar da yake shine la ya'ibu ta'ama, cewa bai kamata musulmi ya bata abinci ba, ya wulaƙanta abinci, ya rena shi ko ya aibanta shi ba. Wastihbabu madhihi, sannan kuma baban zai magana kan cewa mustahabbi ne ma ka yaba abinci. Ina an hana ka bata shi kuma an umarce ka da yin yabo gare shi, domin abinci nema ce daga cikin nemomin da Allah ya ma ɗan adam. A lokacin da kake wulaƙanta shi, kake rena shi, a lokacin wani ke nema wanda ma bai kai shi bai samu ba, kai kuma ka same shi. To bai kamata ba ka rena nema Allah subhanahu wata'ala da ya maka ba. Hadisi na 735, malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara mishi yarda. Qala ya ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta'aman, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taba aibanta abinci ba qattu tunda yake. In ishtahahu akalahu, idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi marmarin wannan abincin sai ya ci. Wa in karihahu, in kuma ba ya son wannan abincin, tarakahu, sai ya bar shi. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna irin ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu game da abinci, cewa abinci ba a bata shi. Idan bai maka daɗi ba to shikenan, in ya ma daɗi kuma ka ci abinka. Wannan ladabi ne daga cikin ladabba wanda bai kamata a samu musulmi ya ƙi yin aiki da su ba. To abincin da aka kawo ma kowane kala ne kakkare na shi. Duk wanda ya gayyace ka, ko kuma abincin gidanka ne ko abincin gidanku ne, kakka yarda ka bata shi, domin bata shi rena nema Allah ne. Kuma Allah subhanahu wataala so yake in yama nema ka gode mashi. Mutane da yawa da yunwa suke kwana, mutane da yawa da yunwa suke wuni, kai kuma Allah ta'ala ya baka dama har aka kawo ma abinci ga nan, sai dai bai zo ma irin sigar da kake so ba, bai zo ma irin yanayin da kake so ba, ba ma shi yadda kake so ba. To me ya kamata kai? Sai kai haƙuri, ka kama bakinka, ka je ka nemi wanda ba shi ban kana da hali. In ko babu, saboda ba yadda za a sauya maka wannan da aka kawo maka. To kaga duk maganar da za ka yi ba ta da wani amfani. Hawa Allah ya sa mu dace. Wa an Jabirin radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara masa yarda ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sa'ala ahlahu, ya tambayi iyalin shi al'udma miya. Faƙalu, sai suka ce ma indana, a wurinmu babu komi illa khallun, sai dai khallu. Ma'ana khallu abu ne da ake ajewa Daga cikin abubuwan ajiya ya canza, ya ba da wani yanayi, ya ba da wani ɗanɗano mai zaƙi-zaƙi ko mai tsami-tsami, kamar yadda kaga vinegar haka yake. To suka ce mu a wurinmu babu komi sai shi, illa khallun. Fada'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi buƙata bihi da wannan khallun, ma'ana ce a kawo mai shi. Fajala ya akulu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama cin wannan, ma'ana ya zanki daga abin da za a yi ci cikin wannan khallu din. Yana dagawa yana ci, yana dagawa yana ci, wai kula yana cewa ni'mal udumu alkhallu, ma dalla da miyar da ake ce ma alkhallu. Ana wannan miya ta alkhallu ta yi, ma dalla da ita. To kaga mahallin shari shine manzo Allah ya yabi mi, ya yabi miya. Saboda haka idan abinci ya maka daɗi to ka ci kuma ka gode kuma ka yi yabo gare shi. Nemal udumu alkhallu, ma dalla da wato al'udumu alkhallu. In ban mance ba, cikin Bulugul Maram akwai hadisin da aka ce ba Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila Rasulullah anil khamri tuttakhadhu khallan, qala la. Al khallu ko tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallama game da giya, ana iya maida ta khallu, ma'ana a maida ta miya bayan ta sauya ta tashi. Yanzu in ka sha ta ba za ta sanya ka tangadi ba, ba za ta buga ka ba, kuma za ka ji ɗanɗananta, ɗanɗano kuma irin na miya. Manzo Allah ya ce la, a'a, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Da wannan hadisi, kamar yadda muka ce, yana yin shaida akan abin da malam ya faɗa wa istihbabu madhihi, ana son mutum yayi yaban abinci. Yawwa, kuma al'adar mu in abinci ya daɗi shiru muke, in ka ga muna magana to bai daɗi ba, to bai kamata ba. Kamata in yayi daɗi muka ci kuma mu yi santi, mu yi yabo, ko ba haka ba? In kuma ya ƙi yin daɗi to mu yi shiru. In ma za mu yi magana to mu yi magana ta wata siga. Abincin nan ya yi gaskiya, da dai gishirin ya ɗan wuce haka, ko da gishirin bai ida kaiwa haka ba, ko da an bari ya ida dahuwa fiye da haka. Shi kenan ka gare ka faɗi me yasa ka yi magana, amma ba ka bata ba, ka tura kwanan ko ka tashi ka yi ta faɗa, ka ce kana asara, kana ta kashe kuɗinka gaban za ba amma abincin da kake so. Allah ya samu dace. Da haka da yana daga cikin ladabin cin abinci, idan mutum ya samu abinci mai daɗi ya ci kuma ya bi abincin. Idan mutum ya samu abinci ba daɗi to ya haƙuri ya kama bakin shi, dan koyi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 102 malam ya ce babu ma ya quluhu, baban da yake bayanin abin da mutum za ya faɗa man hadara ta'ama, wanda ya halarci cin abinci, wa huwa sa'imun, alali yana azumi, idza lam yuftir, in bai aje azumin shi ba. Bana wanda aka gayyato cin abinci alali kuma yana azumin nafila, abokinka ne gayyace ka ya ce da Allah mu je gidana ka ci abincin rana, ko mu je ka ci abinci da safe kai kari. Ku yi haƙuri da Allah, shi kadai na gayyato abincin nan saboda shi aka yi shi kadai. A shigo loma biyu biyu uku uku kowa ya samu, shi kenan. Allah ya sa albarka, Allah ya samu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Gina hadisi ya nuna ko ba a gayyace ka zuwa walima ba ya halitta ka halarta. Kana wucewa kaga ana ba da shawari sai ka faka motanka ko keke ko ƙasa kake sai ka shiga, ba sai an gayyace ka ba. Jama'a assalamu alaikum kawai sai ka sa hannu, abinci ne. Babu wani abinci, bai kamata ana faɗan abinci ba. Inda Allah ya ce abincin mutum da ya ishi mutum biyu, abincin mutum biyu ya ishi mutum uku, na mutum uku ya ishi mutum huɗu, na huɗu ya ishi biyar, ba shi kenan ba. Fara ka galibi za a zo ma abincin ka ga wanda aka gayyato din ma sun kasa ci, ya masu yawa. To kaga ba ga an samu abin nan ba.
Sai a yi na wani da ya ce abincin bare da ya gagare mu, yau na zo maka da waɗanda su gama da shi. Babi na 104, malam ya ce babul akli mimma yalihi, baban da yake bayanin mutum ya ci abinci daga gaban shi, kai ya ci gaban wani. Wa wazihi, baban da yake bayanin kuma yi ma mutum wa'azi. Ana cin abinci ma sai a yi wa'azi. Wa ta'dibihi, da kuma ladabtarwar shi, man yusi, wanda yake muna na aklahu, cin abincin. Bana ka zo ana cin abinci ka ga mutum na cin abinci ba daidai ba, ka sa ko wasu ba su iya cin abinci ba, sai ka musu magana. Domin yadda suke cin abincin yana sa abincin hita daga ran mutane. Wani za ka ga yana yaye miya, shi sama yake bi kawai, duk sai ya bar abinci ya zama gaya in shinkafa ce. To sai a mai magana cewa na ba haka ake ba, ka ci gaban ka, ka zanki murzawa kana abin nan cakudawa, haka ake ha gama da abincin. Amma kana jaye miya kuma babu wata za a karuwa, ya za a yi? Kai ba koshi ban ba koshi ba, za mu tashi mu bar abincin saboda ba ya ciwa gaya. Sai a yi wa'azi. Ko kuma ana ci kaga yana zura hannun shi yana ɗauko namomi gaban mutane, duka mai magana. Wani tunda haka abin ya zo duk gaban mu nama yake, kai haƙuri mana. Bai da kyau ka zanki cin gaban wani, sai a mai magana, a mai nasiha. Hadisi na 739, malai ce an Umar, an karbo shi ne daga Umar ibn Abi Salama dan Abu Salama radiyallahu anhu qal, Allah ya kara mashi yarda, ya ce kuntu gulaman, na kasance ƙaramin yaro, fi hijiri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, a cikin kulawan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da renan shi. Wa kanat yadi tatishu, hannuna ya kasance yana ta yawo fi sahfa, a cikin kwanan abinci. Ina ta yawo in taba can, in ci, in kai hannuna gaban wani, in ci tsakiya, ina ta yawo dai ko ina. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mani ya gulamu, manzo Allah ya ce kai wannan yaron, kai yaron nan, agolan agola ne ga manzo Allah sallallahu, dan gidan Ummu Salama. Sammillaha ta'ala, manzo Allah ya ce yaro kai bismillah in zaka cin abinci. Wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Muttafaqun alai. To da haka kenan hadisi yana karantar da mu cewa ko da ana cin abinci aka ga mai cin abinci ana cin abinci tare da shi yayi ba daidai ba, to sai a mai magana, sai a ladabtar da shi, a koya mai yadda za a yi. Kuma ba faɗa za a ma ba, a tsawace ka ba, a ce ba ka yi ba daidai ba, sai a gwada ma ga yadda ya kamata ka yi. Ka yi bismillah, ka ci gabanka, sa'an nan kuma ka ci da hannunka na dama. To wannan yana daga cikin mafi kyawun karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah in ya tashi ma wa'azi, zai ma wa'azi da yadda zaka gyara, ba zai ma faɗa ba kawai ka ji abin ya ishe ka ba ka ci abincin ba ka ci. Sai a ce ma ka yi bismillah za ka cin abinci, ka ci gabanka, ka ci da hannunka na dama, ba shi kenan ba. To da haka kenan nasiha ko ina ana yin ta, ko bisa tabul ɗin abinci ana yin ta, ya gwargwadon yadda ta kama. Tunda ta shayi cin abinci kuma ga yadda musulunci ya tsara a ci abinci, kai ba kaci, sai a gwada ma yadda ya kamata kai. Allah ya sa mu dace. Sa'an hadisi yana nuna mana halaccin cin abinci da yaro. Ya halitta a ci abinci da ƙaramin yaro, duk da ke wannan yaro ne mumayyiz, haka ne ko? To ya halitta a ci abinci da ƙaramin yaro domin koyar da shi ake yadda za a yi cin abinci, domin babban gobe ne. To sai a karantar da shi addinin musulunci yadda in ya girma ya ci abinci cikin manya, ya san yadda addinin musulunci ya koyar da yadda ake cin abinci. Ya kamata ana korar yara ba, yadda ke al'ada ce Kowa da irin tashi, kowa haka ba. Laraba su ba su cin abinci haka nan. Ka zo ka iske mai gida abincin shi daban, bawa babba abincin shi daban, mai bi mai abincin shi daban. A'a, abinci guda ake, kwano guda ake. In babu bako wanda yake ajnabi ne, idan bako muharrami ne, to hada shi da matar gidan da mai gidan duk zama guda za a ci abinci, don muharraminta ne, da shi kenan ba. Amma in bako ne ajnabi, dan uwa ne amma ba muharrami ba, to shine sai ya je ya ci da shi da mai gida da mazan gidan, ɗiyan gidan waɗanda suke maza. Ita kuma sai in kaga an yi kwano biyu gidan Balarabe, to akwai bako wanda kuma ajnabi ne ba muharrami ba ne. Amma da zaran ce ba muharrami ne, to shi kenan abinci guda za a yi. Haka in babu bako, to ba magana wani abinci guda za a yi gaba ɗaya. Katon horanti za a zawa a zuba abincin, kowa ya ci, shi kenan a tashi. To amma mu al'adar mu ba haka take. Yawa, Allah ta'ala ya ce ba laifi ku ci abinci gaba ɗaya ko kuma ku ci daban-daban. Mu sai muka ɗauki daban-daban, su kuma Laraba suka ɗauki gaba ɗaya. A kowa ya aiki da mi, kowa ya aiki da aya, ba shi kenan ba. Babul akli, a ashe ba kare ba ko? Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Qawluhu tatishu bi kasri ta, ana faɗin shi da mata'un kasra. Wa badaha ya ummu sanna, bayan ta kuma akwai ya bai diya guda biyu, min ta daga ƙasa. Ma'anahu tataharraku, ma'anar shi shine tana motsawa, hannuna tana ta motsi. Wa tamtaddu, tana miƙewa, ila nawahi, ya zuwa ɓangarorin as-sahfa, wannan kwanan na cin abinci. Wa an Salamata bin al-Akwa radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Salama dan al-Akwa, Allah ya kara masa yarda. Anna rajulan akala inda Rasulillah, wani mutum ya ci abinci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi shimalihi, da hannun shi na hagu. Fa qala, sai ce: kul bi yaminika. Ba za ya ce ka ci abinci, sa hannunka na dama ka ci abinci. Qala, ce la astati, ya ce ba ni iya cin abinci da hannuna na dama. Qala, manzo ya ce mai lastata'ta, Allah ya sa ka iya. Ma manahu ila al-kibr, babu abin da yana shi sai girman kai. Wa ma rafa'aha ila fihi, bai ƙara ɗauko loma ya kai bakin shi ba tunda aka yi haka, tunda ya ce ba zai iya ci da hannun dama ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi. Hadisi yana nuna mana cewa ba a cin abinci da hannun hagu, sai dai a ci da hannun dama. Kuma shi ma hadisin da yana ƙara nuna mamu yin wa'azi da ladabtarwa ga mutumin da ya muna na wurin cin abincin shi. Duk wanda bai ci abinci da kyawu yadda aka koyar da shi addini ba, to ya kamata a mai faɗa, a mai nasiha, a ladabtar da shi ya bari. Yasa manzo Allah ga yana cin abinci da hannun hagu, manzo Allah ce ma sa hannunka da na maka ci abinci, shi kuma ya ce bai iyawa. Ma'ana yana ganin tunda ya riga ya fara, gaskiya ba zai sauya hannu ba. Sai manzo Allah ya ce to Allah ya sa ka sauya, kai ta ci da hannun hagu din. Shikenan sai hannun ya riƙe, shi ma na hagun ya riƙe, ya kasa ɗauko ma da hannun hagu ɗin ya ci abincin, abincin da ba a ci ba kenan, sakamakon saba mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye. Don haka ba a ci abinci da hannun hagu. Har yanzu zaka ganin wani da koshi yana ci abinci da hannun hagu, ga hannun shi na dama ba komai, ba daidai ba ne. Ga mutum da nama yana cira da hannun hagu, duk wannan ba daidai ba ne, kazamta ce. In mutum ya mance ba laifi ba, to sai ya dawo da hannun shi na dama ya zangi ci. Amma in ka tuna kuma ka ki gyarawa, to ka saba mu koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun nahi, babu na 105, malam ya ce babin da yake bayanin hani anil qirani, daga ainihi gamawa, shine qiran, muqarana kenan. Muna ganewa ko? Alqirani da yi makafin kasra shine gamawa, dhammu shay'i ila shay'in akhar, tattaro wani abu da wani, kamar gama tsoka biyu ko dabino biyu ko inabi guda biyu Abubuwa da waɗanda guda guda ya kamata a zanki ɗauka ana ci cikin jama'a, sai ka zanki gama biyu ko uku. Muna ganewa ko? Yawa, ba a yin haka nan. Baina tamrataini, tsakanin dabino guda biyu, ka ɗauke su guda biyu duka kaɗa bakinka. Ai dabino kala kala ne, akwai ƙananan dabinon da guda biyar ma sai ka sa bakinka biyar, saboda yan ƙanana ne, ba su wuce girman haka, kuma tafshi gare su, lugun suke kamar an dafa su. Da kaga an kuka shi guda biyar kasa baki sai ka taune kuma ka hiddo yayan ka yadda. To sai aka hana ka sa guda biyu wa nahwihi ma da makamantansu. Idza akala fi jama'atin, idan ya zo yana cin abinci cikin ko yana cin wannan dabina cikin jama'a, illa bi izni rufqatihi, sai dai da izinin abokan cin abincin. Saboda dabino wurin Laraba abinci ne, tuwo ne. Sai a kawo shi cikin kwano ku yi ta ci, ku sha ruwa shi kenan. Mu kuma nan kaga ba za a kawo dabino ba. Yawwa, in aka kawo kowa dai zai ɗauki ɗaya, biyu ko uku ya ci shi kenan. Amma mu yi ta ci, mu yi ta ci a matsayin abinci, ba al'adar mu bace. To in ma za ka yi, abin da mu muke yi shine nama. Haka ne ko? Yawwa, nama shine mun yarda a zuba shi gaba a ta ci, an kare a sha ruwa shi kenan. Ka yarda ka ci abinci, ko ba haka ba? A wani lokaci. Yawwa, misali kuna cikin balaguro babu abinci, kuka ga mai nama sai ku sayi, ya tsaya matsayin abinci gare ku. Amma cikin gari, kana zane cikin gari, yawa ka cin nama matsayin abinci. To ba za ka zanki haɗa tsoka biyu ko uku ba, sai ka nemi izinin mutanen da kuke cin naman tare. Jama'a, an mana izini in ci tsoka biyu ko uku, in zan gama tsoka biyu ko uku. In suka ci amina ne, dama ba an kawo shi da a ci ba ne, shikenan sai ka ta kwasa da yawa kana sa baki. Idan kuma ɗaya ku biyar ne, biyu suka ce sun yarda, biyu ba su yarda ba, to sai ka haƙura. In kuma ba su yarda gaba ɗaya ba, shi kenan kama sai ka yi yadda suke yi. Ma'ana dai bai halitta ba mutum ya zanki haɗa tsoka fiye da guda ɗaya ba tare da izinin abokan cin abincin shi ba. Allah ya samu dace. Hadisi na 741 nam.
Kamar muna ci, akwai wanda wasu sun yi wasu sauri.
Ai sai haƙuri, tunda bai iya sauri ba sai haƙuri ba. Ya za a mashi? Sai ya haƙuri. Bai ko da an yi shi sauri, to bai kamata ya ce tunda an yi shi sauri ba, in yi loma ɗaya kahin ya ƙara wata su sun yi biyu ko uku. To sai ya nemi izinin su. Da tunda hukun yi ni sauran abinci, gaskiya ni bibi za na ɗauka ko uku. Shi kenan. Sai dai ya nemi izini, sai in sun yarda, in ba su yarda ba shi kenan. An Jabala, an karbo daga Jabala ibn Suhaim, dan Suhaim. Qala, ya ce asabana amu sanatin, wato jarabawar shekara, wahalar shekara ta same mu. Ma ibn Zubair, tare da Abdullahi dan Zubair. Faruziqna tamran, sai Allah ya ba mu arzikin dabino, muka samu dabino. Wa kana Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi da Umar ya kasance ya murru bina, yana wuce mu, wa nahnu na'kulu, alhali muna ci, muna cin wannan dabinan. Fa yaqulu, sai ce la tuqarinu, a dai bal hada bibiyu, zake cin guda guda. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun doma annabi sallallahu alaihi wasallam na anil qirani, manzo Allah yayi hani daga gwamawa da hada dabino fiye da ɗaya. Thumma yaqulu, sannan ya ce illa an yasta'dhina ar-rajulu akhahu, sai in mutum ya nemi izinin dan uwan shi. Amma kar ku yarda ku zanki hada bibi ko uku uku, manzo Allah yayi hani game da wannan. In kuna so to ku nemi izinin abokan cin abincin ku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. To kaji aiki da cikawa ke. Manzo Allah ya koyar da su kuma suna wa'azi, suna tunatarwa, Kuma suna hanawa game da wannan. Babu ma yaquluhu wa yaf'aluhu man ya'kulu wa la yashba'u. Baban da ke bayanin abin da mutum zai faɗi, abin da mutum zai aikatawa wanda yake cin abinci baya ƙoshi. Wanda yake da raƙumin ciki kenan. Sai ta ci abinci baya ƙoshi. Akwai mutane masu irin wannan cikin. Gaini sai su ci abinci wajen su biyar ko shidda. Aiki ya same su. Kaga mutum ya yi kari ƙarhe 8 ko 7:30 na safe, kuma wajen 10 ka gan shi yana cin abinci. Kuma ƙarhe 1 ya ci. Kuma can kusan la'asar ka ga yana ci. Kuma bayan la'asar ya ci ƙarhe 5, kuma da magariba ta yi kuma ka ga yana cin abinci. Kuma can dai bai kwana ba bayan isha'i. In ka ga ba ya ci abinci to kwana yake. Akwai masu irin wannan cikin. Kun taba ganin shi? Ba ya taba ganin mai irin wannan? Akwai, ba su da yawa dai cikin mutane. Mutum ya ta ci ba ka rasa abincin ma ina ne yake tahiya. Hadisi na 742, malam ya ce an Wahshi ibn Harbin radiyallahu anhu. An karɓa hadisi daga Wahshi dan Harb. Allah ya kara mashi yarda. Anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle sahabban manzan Allah, tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare su. Tsira da aminci Allah ya kara tabbata ga manzan Allah. Qalu, suka ce ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, inna na'kulu, lalle mu muna cin abinci, wala nashba'u, ba mu koshi. Qala, sai ce fala'allakum taftariquna. Manzo Allah ya ce abin da yasa kuke cin abinci ba ku koshi, kowa na yake ci shi kadai, rarraba kuke cin abincin. Qalu na'am, suka ce haka nan ne ya Rasulullah. Qala, sai ce fashtami'u, to ku haɗu ala ta'amikum, akan abincinku, ku zangi gamuwa kuna ci tare. Su Larabawa har abada da waya in ka ga mutum na ci abinci shi kadai damuwa yake. Kaga same shi kadai na ko otal ci, kaga dai otal kowa shi ya kai kanshi, shi kadai ya shiga ba tare da kowa ba, ko bai san kowa ba, to ba ya cin abinci shi kadai. Kana shigowa kana zanna, in dai ka zanna bancin shi to sai ya ɗauki nashi ya zuba cikin naka ku ci tare. Ba irin wannan kuna hira kuna abin nan, kuna hira kowa da nashi ana yi, a'a, sai dai a game wuri guda. To Allah ya musu wannan tawakkalin. A lokacin sai su ta mamaki da ni da abokina wanda muke in za mu jami'a ko wani wuri da muke zuwa, abinci ba ka samu abincin saidawa sai ƙarfe 10:30 zuwa 11, abincin kari. To sai muka lura da wata otal tun ƙarfe 7 na sahi, ka tun 6:30 ma abinci ya dahu, kuma abinci irin namu na gargajiyarmu, gurasa ce da miyar kuɓewa. To sai mu yi maza mu shiga da duhu duhu, mu shiga ciki a zubo mu. To sai mu yi ta hira Hausa, muna hira, ana ta kallon mu, amma kowa da nashi. Sai wani wata rana wani ya zo ya aza nashi wurin mu, ya ce ga muna cewa bismillah. To mutum na ci abinci kamar bismillah, kuma abinci iri ɗaya. Muka ce alhamdulillah, kawai sai ya ɗauki namu ya zuba cikin nashi ya garo, ya ce to a ci bismillah. Sai za ku zo abokan juna amma kowa na ci nashi. To mu al'adar muke, ko ba laihi ba ne, inda laihi ne da mun bari, saboda ba laihi ba ne, amma dai su sun zaɓi tattaro a kan cin abinci. Balarabe wa in ya zo ya suke 'yan gidan shi sun ci abinci, to sai ya zo ko gida ya yi tsayi, kaga yana neman wanda za a shiga ciki ya kama mai cin abinci, bai cin abinci shi kadai. Allah ya masa wannan ƙoƙarin. Wa zkuru ismallah, ku bari suna Allah subhanahu wataala, ku ce bismillah, yubarak lakum fihi, za a sanya maku albarka cikin wannan abincin. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi.
Hadisi ne kuma ingantaccen hadisi. Hadisi yana gaya mun yadda mutum ya kamata in yana cin abinci ba ya ƙoshi, ya kamata yi shi kada yake ci. Yauwa, sai ce wani zo kama mana mu ci. To sai Allah ya sa muku albarka ciki, sai ka cika ƙoshi. Sa'an nan me ya kamata ka faɗi? Tana yiwa ba ka bismillah, kawai sa hannunka kake kana cin abinci. To ka ce bismillah ka ci abincin, sai Allah ta'ala ya sa abincin ya taimake ka ya maka maganin yunwa. Allah ya sa mu dace. Babul amri bil akli min janibil qas'a. Baban da yake bayanin umarni da cin abinci daga ɓangaren kwanan cin abinci. Akushi shine alqas'a, kwanan cin abinci dai, inda akushi yayin shi ya wuce. Wannan ya anil akli, da kuma hana cin abinci min wasatiha, daga tsakiyar kwanan abinci. Fihi qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa kul mimma yalika. A cikin shi akwai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka ci abin da ke gabanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Hadisi na 743. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, albarakatu tanzilu wasat at-ta'am, albarka tana sabka ne tsakiya abinci. Fakulu min hafataihi, ku ci daga gefe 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 na abincin. Wala takulu min wasatihi, kada ku ci abinci tsakiyar abinci, domin tsakiya albarka ke sauka. To bai kamata kwashe albarka ba, kamata ya kamala kai ta ci kai ta ci, ƙarshe albarka za ka tardawa sai ta amfani ka. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi. Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne mai kyau, hadisi ne ingantacce. Wa qala hadithun hasanun sahih. Kuma Imam Tirmidhi ce hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne ingantacce. Wa ana Abdullahi ibn Busrin, daga Abdullahi dan Busr, hadisi na 744, qala ya ce kuntu ko kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qas'atun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani akushi na cin abinci, yuqalu laha, ana ce ma wannan akushin al-gharra'u, sunan yake nan. Yahmiluha arba'atu rijalin, mutum huɗu ke ɗauka shi. Idan aka zuba mai abinci mutum huɗu ke ɗauka saboda girman shi. Kaji. Laraba suna ce mai sufra, kwano ne babba, faranti ne babba. Akwai kwano, akwai faranti. Akwai faranti ne na ci abinci na tasa wargajeji, zama ɗaya mutum 25 zuwa 30 sai su zanna su ci abinci ba tare da wani ya matsa ma wani ba. Kuma a cika da nau'uka na abinci kala-kala, ba abinci guda ba. A zo muku tuwo guda kawai, tuwon hatsi cikin katon abu, a za ka tuwo daban, na hatsi, na dawa, na masara, shinkafa, maka, naman kaji, ga yanan dai abubuwa daban-daban, adas, ful, fasuliya, nau'ukan abinci duka suna an kawo, sai wanda kake so ka ci. Katon za ga wajen mutum shida za su ɗauko ko bakwai, an ci koyar da abinci ku a ɗauko. To akwai babba, akwai ƙarami. To dama manyan mutane haka suke, suna da manya-manyan, haka za ka ganin mawadatansu. Wani wuri za ka ga wata tukunya wani gida, za ka ga abin nan mutum sai a sa mutum 10 cikinta. Tukunya ce ta dahuwa abinci, ma'ana mutanen nan kamar mu 10 da muna iya shiga ciki, ko mu hito da ɗai ɗai ɗai. Wannan in aka cika ta da abinci mutum nawa za ya cinta? Haka manya-manyan otal za ka ga in ka shiga ko makaranta jami'a inda ake ba mutane abinci, za ka iske irin waɗannan ƙattantuka nan wargaza wargaza, sai a dafa mutum 10 ciki. Inda za a dafa mutum sai a dafa mutum 10 ciki. To mutum ya kai 1000 ana ba su abinci.
Kuma wuri guda ake dafa masa, ya kake gani? Akwai makarantar karatu Alkur'ani wadda ta yi kowace girma Sudan, da felo ake ɗauba abinci ana zubawa. Felo da shi ake ɗiba haka. In baka sani ban kaje sai ka ce gaskiya ba ƙara ci. To felo mai kyau ne, ba na kwasa ka abin nan ba ne, ba na kwasa shara ba ne, an yi sabo ne aka sau saboda ɗiba abinci. Saboda duk koshe da za a yi ba abincin ba ta biyan buƙata. Yawwa, kuma da wahala. Amma felo kaga wanda ya iya iba siminti kawai haka za a zaki. Haka ga sallah, sallar layyan nan, sai a dafa muku sa biyar zama guda, a soya muku shi, an daddatsa nama kawai a zuba cikin wannan tukunya a soya sa biyar. Kasan ƙasashen Laraba an aka ce malai sai ka gashi da nama, sai ka kai ba ka san ka ji kamshin nama. Makaranta kullum ran sallah a yanka muku sa biyar, gobe ma haka nan ga nama na an kawo muku ran sallah, kuma washe gari suka yanci kowa ya kawo kwanan shi a zuba mashi irin na jiya ne. Kuma shi sai an jera waɗannan kwanaki uku sai ka gaji da nama, sai ka ce ma ba ka zuwa, saboda in ya ishe ka ba wanda za ka ba shi. Wata rana wata sallah babba, rago huɗu aka kawo mu, kuma mu shidda ne cikin makaranta. Aka ce ga su nan, muka ce mai irin nasu. Kasan shi Balarabe in yana da raguna guda biyu ko uku, in yana so yanka su, to bai yanka su gaba ɗaya, sai dai yau ya yanka, gobe ya yanka, shi bai yanka. Su ba su irin namu dai a zo a yi ta yankan su haka. Yau aka yanka, to da hanjin da tsokar da komi za a dahewa da a gayyato mutanen unguwa a canye a gama da shi. In ka zo bayan magariba ko bayan isha gidan Balarabe da sallah ba na ko tsoka ɗaya ka zo an zo an yi mata gayya da an canye. Gobe kuma da safe sai ga an kawo wani ragon, shi ma haka za a mai, jibi ma haka nan. To muka ce mai irin nasu. Kanu da sallah za ga kanu ga sunan cikin kwandon shara da an yadda da kawahuwa, wa za yi ci? Suna tawari, ba su ci. A magana tsoka ke magana kai, in zai ga ka ɗauki ga kallon ka suke, me za ka yi da shi? Ran nan kawai muka samu nama gaba dai muka daddace rago guda, hanji gaba da cikin tukunya ake zubawa, duk muka game gaba ɗaya muka dai wata sulala ce ake har sai ta kama kamar soyi, ko muka zo muka zuba, muka zube shi gaba ɗaya cikin waranti, muka mai ci guda. Ya ai sai da kwana uku ba mai sanya ga nama guda muka ci, kowa cikin shi ya lalace, ba wanda ya kwana ran nan. Saboda su sun saba ya nama wurinsu ba komai, mu kuma ba mu saba ba, jikinmu bai saba da irin wannan rayuwar ba, dole muka kyala ragunan haka nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani kwano, wani faranti da ake ce mai algharra, mutum wani ke ɗaukata. Falamma kasuru, lokacin da suka yawa, jatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya durkusa. Fa qala arabiyyun, sai wato wani bakawai ya ce, ma hadhihi aljilsa, wani irin zama ne wannan? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ja'alani 'abdan kariman, lalle Allah subhanahu wataala ya sanya ni bawa ne mai girma mai daraja, jabbaran anidan, Allah bai sanya ni mai taurin kai ba, mai tsaurin kai ba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama irin na ainihi mutane waɗanda ba manyan mutane ba, ya zama irin zaman da talaka ke su ci abinci shi yayi. Shi yasa nan ba kawai ya ce wani irin zama ne wannan, alhali kai babban mutum ne. Manzo Allah ya ce ai ni babban mutum ne, amma Allah ya yi ni bawa ne mai daraja, bai yi ni cikin mutane masu daraja waɗanda suke wulaƙanta mutane ba. Thumma qala Rasulullahi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu min hawalaiha, zala ya ce ku ci daga gefe gefe na ainihi wannan kwanan na cin abinci. Wada'u, ku bar zirwataha, ƙololuwan tsakiya kenan. Yubarak fiha, sai a sanya albarka a cikinta. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake mai kyau.
Zirwataha, abin da ake nufi da zirwataha, a'laha, qululuwata, bi kasri dhali wa dhammiha, da yi mazalin kasra ko kuma a yi mata dhamma, ko da ce zirwataha ko a ce zurwataha, da ana faɗi. Ma'ana dai hadisi yana nuna mana cewa ana cin abinci ne gefen kwano, ba a cin abinci tsakiyar kwano. Babu karahiyatil akli muttaki'an, baban da yake bayanin makaruhi ne mutum ya ci abinci daga kwance ko daga gincire, kishingide. Ba a ci duk abin da za a ci, ko ma menene ba, ko ba abinci ba, ba a cin shi ana gincire. Muna ganewa? Ba sai abinci ba, ko dabino ne, ko lemun zaki ne, ko gwaba ce, ko duk abin da dai cin shi ne ake yi, to ba a cin shi daga gincire, sai a ci shi mi zaune. An Abi Juhaifa, ta an karɓa daga Abu Juhaifa Wabi bin Abdullahi, wanda ake ce ma Wabi dan Abdullahi, radiyallahu anhu, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la akulu muttaki'an, ni ba ni cin abinci halin kasancewa ta ina kishingide. Ma'ana tunda ba ni ba da kyau kenan ko? Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Qala al-Khattabi, malan Khattabi ya ce, Khattabi ɗaya daga cikin malamai ne, ko kuma shine ma kusan malami na farko da ya musunan Abi Dawud da sharhi. Littafin sune Ma'alimus Sunan, littafi ne mai kyau, yana daga mafi kyawun littattafan da suka yi ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharhi da bayani. Kusan yau yana da shekara 1000 da wani abu da rasuwa, tsohon malami ne. To qala al-Khattabi, shi malam Khattabi ya ce al-muttaki'u huna, wato muttaki'i a nan wurin da manzo Allah ya ce la akulu muttaki'an, huwa al-jalisu, shine wanda yake zamne, mu'tamidan, yana dogare, ala wita'i, akan ainihi shimfiɗa, tahtahu, ƙarƙashin shi. Bana shine wanda ya zanna kuma ya dogara da mi shimfiɗa, shine wita, shimfiɗar da ke ƙarƙashin shi, ya zo ya kwanta ta haka ya dogara a kanta, shi yake ce ma muttaki'an. Qala, ya ce wa arada, manzala ya yi nufin annahu la yaqudu ala wita'i, manzala bai zannawa akan wato shimfiɗa, wal wasa'id, da kuma matassan kai. Kazan matashin kai shi wani aza aimi yawwa gishin gida kan shi. Kafili man yuridu al-ikthara min at-ta'am, kaman aikin mutunan da yake nufin yawaita cin abinci. In kana haka nan kana kishin gida, za ka yi ta ci baka san ka koshi ko ba koshi ba. To da abincin haka yake ta tahiya. Amma in kana haka sabka yake, kana jin sabka shi. Amma in kana haka kana kishin gide, cikin ka kwance yake, baka san ka koshi ba ko baka koshi ba. Na wani cikin duhu aka kawo mai abinci, aka ce ya ka koshi? Ya ce a inda da haske ne da zai gane bai koshi ba. Bal ya qa'udu, a zai zannawa mustawfiran, mustawfizan, yana zamna dangalgal, la mustawti'an, ba wai yana kwance ba bisa shimfiɗa ba. Wa yakulu, sa'an nan kuma zai ci bulghatan, zai ci ainihi bulga, ma'ana abincin da ya wadace shi kawai. Yawwa, kakka ci kai gangan kare, kai abincin da tsaka-tsaki, ka raba cikin ka uku kenan, shine bulga. Ya zama guziri gare ka dai kawai, zai ma maganin yunwa kuma ba zai cutar da kai ba. Man ka ci abinci ya cika ma ciki sosai, sai ya cuta ma. Da kyar da kyar ka tashi ga sai ka tahiya ma tana gagararka, numfashi yana gagararka, domin ka riga ka rihe cikin ka gaba ɗaya. To ka ci bulghatan matsayin guziri. Hadha kalamul Khattabi, wannan shine maganan malam Khattabi. Wa ashara ghayruhu, wani shi kuma ya nuna ila annal muttaki'a, ya zuwa cewa lalle muttaki'i huwa al-ma'ilu ala janbihi, shine wanda ya karkace akan ɓangaren shi. Wallahu alam, sani na wurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana dai Bai da kyau mutum ya ci abinci yana kishingide. Manzo Allah ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamne, muqiyan, irin zama na tsugunni, ya kulu tamra, yana cin dabino. Irin zaman da za ka yi ka tokare abin nan ƙawahuwanka haka guda biyu, irin zaman nan da aka hana cikin sallah, al-iqa. Muna ganewa? Zaman da za ka yi ka haka, sai ka yi zanna bisa diga-diganka gaba dai, ƙawahuwan da ka yi masa haka, irin wannan zaman, goyoyinka kuma suna ina? Suna ƙasa can baya, ka tokare ƙawahuwanka. Yawwa, irin wannan zaman to shi ake ce mami iqa. Sai ce to na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan zaman. Da Hausa mu sunan shi tsugunni ne ko gurhwani? To gurhwani. Almuqi, abin da ake ce ma mai gurhwanawa, wallazi yulsiqu alyataihi, shine wanda yake liƙe wato mazaunan shi bil ardi, da ƙasa, wa yansibu saƙaihi, sai ya kafe mi ƙafafuwan shi. Dana wannan wata fassara ce. Banda irin wannan zaman, ka yi zanne, ka yi zanne dangalgal, sai ka ɗaga ƙafafuwanka haka, irin zaman wa? Irin zaman kare. Kuna ganewa? Ka yi zanne haka, sai ka ɗaga ƙafafuwanka haka, kamar irin wannan zaman wanda za ka yi kama hannuwanka haka ga gwiwoyinka. To shi ne malam ya fassara shi yake ce ma almuqi. Shi ma dai wani nau'i ne, saboda shi irin wannan ai cikin sallah ba a yin shi, amma wancan ana iya yin shi. Kina akwai fassarori da malamai suka yi. Wasu suna ganin iqa shi ne wanda za ka zanna wato ƙawahuwanka guda biyu, gwiwoyinka na ƙasa. Wasu kuma suna gana zama za ka yi haka, ka tokare ƙawahuwanka sama. To duk dai waɗannan zaman guda biyu ba a zaman mi, ana zaman cin abinci da shi. Kuma shi ne irin zaman cin abincin da ya dace da ainihin mutum ya yi, domin muna cikin baban cin abinci ne, ba muna cikin baban sallah ba. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure kuma Allah ka sa mu gyara, Allah ka yabe mana. Na'am. Babu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.